أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo da saurari ta wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, ina muku maraba, ina muku barka da saduwa a wannan jikon, a wannan aji na sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a zaman da ya gabata mun fara da muƙaddima, wanda har yanzu ma muna cikin muƙaddiman ne, inda muka ambaci tarifin sira da kuma muhimmancin da take da shi. A yau Allah da subhanahu wata'ala za mu ƙara wajen ambatan abin da ya shafi muhimmancin ta takaici, sai kuma ambaci abin da ya shafi hususiyya, ma'ana abubuwan da ke batu da su, wanda daga nan kuma da izinin Allah subhanahu wata'ala sai mu zo ga wato littafin da za mu karanta a wannan aji da izinin Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya datar da mu, ya ba mu ikon faɗar daidai da kuma aiki da duk abin da za mu karanta da kuma abin da za mu ji. A cikin muhimmancin da muka ambata na wannan ilimi na sira, wanda mun buƙaci mu ambaci wannan ne saboda 'yan uwa su fahimci wani irin ilimi ne wannan ilimin, kuma wani irin muhimmanci ya kamata a matsayinka na musulmi ka ba wa wannan ilimin, domin rashin sanin muhimmancin abu sau da yawa yakan kai mutum ya yi wa kanshi asara mai yawa, ma'ana ya ki ba wa wannan abun muhimmancin da ya kamata a ce ya ba shi. Wannan ne ya sa muke ta wato bayanai game da wato muhimmancin wannan ilimi. A cikin abubuwan da za mu ƙara akan abin da muka ambata a zaman da ya gabata, akwai kasancewar wato duk wanda yake ƙoƙari ya fahimci addinin musulunci, fahimta ta ƙwarai, fahimta mai kyau, wadda babu kuskure a cikinta, kuma ya yi zurfi wajen wannan fahimtar, to fa bai da wato wani abu da zai taimaka mai wajen isa ga wannan ɓangare, wato sai karatun sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtar ta kamar yadda ya gabata. A zaman da ya gabata mun ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka aiken da Allah ya aiko shi da shi a cikin rayuwarsa, wanda rayuwarsa kuma ita ce sirarsa sallallahu alaihi wasallam. Naka duk wani ɓangare na addini, sawa'un ilimi ne na wato tafsiri, kake ƙoƙarin ka ga ka ƙware a wannan ilimin, to fa kana buƙatar ka ƙware a sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar baka ƙware ba kuma fahimci sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya dace ba, za ka samu fahimtar ka ga wato tafsiri wato fahimta ce gurguwa wadda take ba cikakkiya ba. Bari in baka yi sa'a ba ma wani gun za ka zo ka fahimci ayar Alƙur'ani mai girma a hagungunce, ba kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi ba. A alal misali, duk mun san labarin da aka samu daga Urwatu ibn Zubair, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai rahama, wanda ya zo gun Nana Aisha radiyallahu anha yake faɗa mata yake cewa yin Safa da Marwa ga mai umara ko wanda ke aikin hajji ba wajibi ba ne. Ma'ana ko ka yi ko baka yi ba, hajjinka ya cika ko umarka ta cika. Nana Aisha radiyallahu anha cikin mamaki sai take tambaye shi, a ina ka samu wannan? Sai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa Safa da Marwa wato yana daga cikin alamomin addinin Allah. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa ikon yin hajji ko kuma yin umara, to babu laifi wato ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ya ce daga wannan faɗin Allah da ya ce babu laifi, a nan ya fahimci cewa ba wajibi ba ne. Nana Aisha radiyallahu anha sai ta ganar da shi cewa ya yi kuskure wajen wannan fahimtar. Sai ta faɗa mai dalilin saukar wannan ayar. Ta ce da a dutsen Safa da dutsen Marwa Akwai wasu gumaka guda biyu wanda ake kira Isaf da Na'ila, waɗanda idan mushrikai suka yi Safa da Marwa sukan je su shafi waɗannan duwatsu ko kuma su shafi waɗannan gumaka. Da Allah ya kawo addinin Musulunci, sai suna jin nauyin su ci gaba da Safa da Marwa saboda tuno abin da suke yi da na shafan waɗannan gumakan da suke kan waɗannan duwatsun. Sai Allah Subhanahu wataala ya musu bayanin cewa babu laifi su ci gaba da Safa da Marwa. Mana wancan gumakan su ne kaɗai ba daidai, kuma an kau da su. Amma yin sa'ayin yana daga cikin alamomin addinin Allah, don haka ba laifi a ci gaba da yi. Haka na Aisha radiyallahu anha ta yi amfani da wani ɓangare na ilimin sira ta gyara wa Urwatu ibn Zubair wata fahimta da ya samu a gungunce saboda bai san wannan labarin ba. Kaga ilimin sira ya taimaka wajen fahimtar ayar Alkur'ani mai girma ta hanyar sanin sababin nuzul. Wannan ilimi na sababin nuzul ma gaba ɗayan shi, asbabun nuzul, wanda mun sani ɓangare ne daga cikin ɓangarori na ulumul Qur'an, gaba ɗayan shi kacokan wato ya gini ne akan sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a sababin nuzul abin da za a ma bayani shine a ce ma wannan aya ta sauka a wuri kaza, lokacin da aka yi abu kaza, lokacin da kaza ya faru. Wannan ayar ta sauka bayan an yi kaza, ko kuma a wane da wane da wane su suka yi kaza a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Subhanahu wataala ya sauko da aya kaza, ko kuma wane ne ya zo ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abu kaza, dalilin wannan yasa Allah Subhanahu wataala ya sauko da aya kaza. Kaga sababin nuzul gaba ɗayan shi, idan kana son ka fahimce shi da kyau, wanda wani ɓangare ne mai muhimmanci wajen fahimtar Alkur'ani mai girma, ya gini ne akan sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan akwai wani ɓangare shi ma da yake da muhimmanci wajen tafsiri, wato sanin annasikh wal mansukh, sanin ayar da ta shafa wata aya da kuma ayar da aka shafe, wanda su ma waɗannan sun gini ne musamman akan sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ta hanyar sira ne za ka iya gano wace aya ce ta fara saukowa, ya hukuncin yake a wancan lokacin, sannan wace aya ce ta biyo baya, ya aka yi kuma ta shafe wannan aya, ya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci wannan ɓangaren. Wannan shi ma ya gini kacokam akan wato sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakanan abin da ya shafi ilimin fiqh, matuƙar kana son ka fahimci fiqh da kyau, to shi ma fa kana buƙatar ka fahimci sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin a duk abin da za ka yi da ya shafi ilimin shari'a, za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a aikace, ko kuma sahabban shi sun yi shi a aikace a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarƙashin koyarwarsa. Da haka ka fahimci fiqh fahimta mai kyau, shi ma zai buƙaci ya zamo ka fahimci sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka da abin da ya shafi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana buƙatar in dai kana son ka fahimce shi fahimta sosai, ka fahimci sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin a littattafai na hadisi galibi malamai sukan ambato mana muhimman abin da muke buƙata ne, amma wani lokacin za ka samu ana buƙatar wasu ƙare-ƙaren bayanai don a fahimci wannan hadisi kamar yadda ya dace, wanda waɗannan ƙarin bayanin ba a samun su a ko'ina sai a sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ya kai ɗan uwa musulmi wanda yake da buri, yake da himma ta ganin cewa ya fahimci addinin Musulunci fahimta mai kyau, yake da himmar ya zama ya fahimci Alkur'ani, wanda shine babban kundi wanda yake ɗauke da aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake kuma da himma, yake da burin ya ga cewa ya fahimci hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine kundi na biyu wanda yake kunshe da aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To fa ka san da cewa dole ka riƙe sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ka fahimce ta, dole kuma ka karanta ta karatu mai kyau. Idan kai haka ne kawai za ka fahimci addininka da kyau. Amma idan kai rashin sa'a ya zama baka ɗau wannan ɓangare da muhimmanci ba, to haƙiƙa ba za ka fahimci addininka kamar yadda ya kamata ka fahimce shi ba. Abubuwan da suke wato bayani game da muhimmancin wannan ilimi Suna da yawan gaske, amma ala tilas dole mu dakata akan wannan da muka ambata saboda abubuwan suna da yawa. Mu shiga abin da ya shafi khususiyya, shi ma mu ɗan ambaci wasu abubuwan da sira take ɓanta da su don mu ƙara fahimtar wato muhimmancin da take da ita, mu kuma ƙara fahimtar abin da yake wato wajabta mana a matsayin na al'umma musulmi mu riƙi wannan ɓangare da muhimmanci mu karance shi. Abin da ya shafi khususiyar sira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato akwai kasancewar wato a ɓangaren tarihi, kamar yadda ya gabata, ba abin da ya kai wannan ɓangare muhimmanci saboda alaƙar shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakanan akwai kasancewar a dukkan annabawan da Allah subhanahu wataala ya turo duniya, waɗanda Allah ya turo su ne don su zama fitilu gare mu, don su haska mana yadda za mu yi rayuwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana Alƙur'ani, yake faɗa lokacin da ya turo Annabi Adam da Nana Hawwa aka sauko da su duniya, Allah ya zana musu yadda za su rayu, ya nuna musu zai turo annabawa, wanda ya bi waɗannan annabawan to bai da wani abin firgici, bai da wani abin tsoro, ma'ana shi ne zai yi rayuwa mai kyau. To annabawan nan sun zo don zama fitilu. To amma dukkan annabawan nan tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma ce zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, babu annabin da muke da tarihi shi cikakke. Duk annabawan nan tarihin da muke da suna su wato tarihi ne da yake ba cikakke ba. Ba annabin da muke da tarihin shi tun farkon rayuwar shi har zuwa lokacin da ya koma ga Allah, babu wannan annabin. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ambata mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana a cikin sirarsa, ko kuma ce a cikin hadisansa. Annabi ne kadai Allah ya yi wa wannan baiwa, shi kadai ne muke da tarihi shi tun ran da aka haife shi har zuwa ran da ya koma ga Allah. Kaga kenan samun fitilar da za ta haska mana rayuwa, wanda wannan shine babban aikin zuwa annabawa, ba inda za mu same shi sai a sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ta keɓantu da kasancewar ita kaɗai ce cikakkiya. Haka nan daga cikin wato abubuwan da take bantu da shi akwai kasancewar ita kaɗai ce sira ta wani annabi wanda take wato sira ce ingantacciya. Ba annabin da muke da tarihi shi ingantacce kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ma annabawan nan gaba ɗaya ba mu da wani tarihi su cikakke ko kuma mai ɗan yawa in ban da irin su Annabi Musa, irin su Annabi Isa, wanda akwai mutanen da suke riya cewa mabiyansu ne kuma sun tattara tarihinsu. Amma idan ka ɗauko littattafan nasu wanda suke ƙunshe da wannan tarihi, za ka samu littattafai ne da suke ɗauke da cin karo da juna, labaran da wato suke ba na gaskiya ba, wanda baka isa ka iya tsamo ingantaccen tarihi waɗannan annabawan a cikinsu ba, sai ɗan abin da Alƙur'ani mai girma ya zo ya tabbatar mana a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa Allah subhanahu wataala ya mai wannan baiwar inda ya sanya ya zamo shi kaɗai ne a cikin annabawa ake da tarihin shi ingantacce. Banda kasancewar shi ingantacce, wato kasancewar daraja da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita a duk mutane da Allah subhanahu wataala ya halitta tun daga kan Annabi Adam, ba wanda muke da detail ɗin rayuwar shi in ban da shi. Shi kaɗai ne mutumin da muke da labarin me yake idan ya shiga bayan gida, me yake wakana tsakanin shi da iyalin shi, ya yake cin abinci, ya yake shan ruwa, komai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Saboda tsaftar wannan sirar da kuma ingancin da take da shi, an riga an tattaro mana shi don mu samu ingantaccen abin da za mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki, mu samu rayuwa ingantacca a nan duniya, mu kuma samu tsira gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wataala. Ana nuna mun cewa lokaci yayi, haka za mu dakata a nan, sai kuma wato zuwa na gaba a gurguje mu samu mu karasa wannan mukaddimar wanda ta ɗan yi tsayi kaɗan, amma dai saboda muhimmancin ta ya kamata ya sa muka ga ya kamata a ɗan ambata mutane su fahimce ta. A madadin wato masu kula da wannan makaranta mai albarka Makarantar Abu Yasir Institute, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.